Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 31. Ya kasa magana, da hannu kawai yake nuna mata alamar waje. Bin bayan shi kawai dai, daga nesa ta hango Abdulkadir din. Da gudu ta karasa cikin bayyanannen tashin hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulkadir, Khalid, kira Hajiya Safiya." Juyawa yaron ya zuwa ɓangaren Hajja da ko mintuna 2 ba a cika ba, ta karasa wajen ta tsugunna ta kama Abdulkadir din ta ɗigo shi jikinta. Ta kasa yadda yaron ta ne a kwance kamar gawa. "Abdulkadir," ta kira tana ɗora hannunta a ƙirjin shi. Bugun zuciyar shi a cikin tafin hannunta ya nutsar da wasu bangarori a tare da ita da bata san a tashi suke ba sai a lokacin. Wani irin numfashi take saukewa, mami da take tsaye cikin tashin hankali ita ma ta ce, "Mu tafi asibiti." Kai Hajja ta girgiza mata, su biyun duka tana da tabbacin ba za su iya daga Abdulkadir ɗin ba balle su saka shi a mota. "Ki kira min Yassar," Hajja ta faɗi. Ba dan babu wasu manyan yaran gidan da in aka kira za su zo ba, sai dai duk wani abu da ya shafi Abdulkadir ɗin Yassar ne yake fara sani. Wani lokaci yana ma riga su sani, kuma shine mutum na farko da ya fara zuwa Hajja akai. Hammami ta bar wajen ta kuma sake dawowa, Hajja na riƙe da Abdulkadir. Za ta ƙirga lokutan da ta ga bashi da lafiya a tsayin rayuwar shi. Rashin lafiya da wadda za ta kwantar da shi, shi yasa yanzu bata san ma asalin abin da take ji ba. Lokacin take gani baya mata sauri duk da ba agogo ba ne a gabanta. Sai ta ga kamar ta yi awanni a zaune a wajen kafin mota Yassar ta shigo cikin gidan. Ko kashe ta bai yi bai fito, kallo ɗaya zaka yi mishi kasan a hargitse yake. Bai ko bi ta kansa Hajja bai tsuguna ya dago Abdulkadir din haɗi da girgiza shi. "Abdulkadir, ba za ka yi min haka ba fa." Yassar ya faɗi muryar shi ɗauke da wani yanayi na karya da tsantsar tashin hankali. Baya tunanin ko sa Hajja suna shiga tashin hankalin da yake shiga duk lokacin da aikin Abdulkadir zai kai shi wani waje mai hatsari. Yana da Yasir, amma a duniya ji yake idan ya rasa Abdulkadir yayi rashin da har numfashin shi ya tsaya ba zai taɓa komawa daidai ba. Saji yana da wasu yaran, shi kam ji yake bashi da wani ɗan uwa. Shi yasa yanzu ma yake da tabbacin ba sa cikin tashin hankalin da yake ciki. A kafaɗar shi ya saka Abdulkadir din ya miƙe da shi. Bayan motar shi ya buɗe ya saka shi a ciki ya rufe murfin. Har ya zagaya ɓangaren direba ya shiga yana jin nauyin Abdulkadir din a tare da shi. Bai bi ta kansa Hajja ba, bai ma kula da ta shiga motar ba. Jiya kawai ya nufi hanyar da za ta kai shi wani asibitin kuɗi da yake yan albasa a rijiyar lemu. Dan abokin shi yana aiki a asibitin, shi yasa ya san da asibitin da a cikin lungu yake. Gudu yake yana jin kamar ya bi ta kan motocin da suke gaban shi saboda saurin da yake yi. Haka suka karasa asibitin, a kafaɗar shi ya sake ɗaukar Abdulkadir ya shiga da shi da gudu. Wasu nurses na hango su suka taho da gudu don su taimaka musu. Ko ba mata ba ne, Yasar baya jin zai mika musu Abdulkadir. Wani ɗaki suka nuna mishi, ya nufa da Abdulkadir ya shimfiɗe shi akan gadon ɗakin. Aka kira likita ya shigo a rikice shi ma. Ya gane Yasar ɗin don yana zuwa wajen Dr. Isa sosai. "Kaɗan fita," ya ce mishi. Yadda Yasar ya ɗaga ido ya kalle shi cikin yanayin da yake fasara wasa kake amma ko, ya sa likitan mayar da hankalin shi kan Abdulkadir ɗin, ko motsi baya yi har lokacin. Bugun zuciya Abdulkadir ɗin na tabbatar mishi da asume yake. Duk wata allura da aka yi mishi da ruwan da aka ɗaura mishi akan idon Yasar aka yi. Da suka gama ma bai bi ta kansu ba. Likitan ma da ya mishi magana ya ga alama hankalin shi ba a kansu yake ba. Shi yasa ya fita ya samu Sajja da ke bakin ƙofar. Ko takalma babu a kafarta, hijab ɗin jikinta ma sallah azhar za ta yi da haka za ta fito. Ita suka yi ma tambayoyin da suke buƙata wajen buɗe ma Abdulkadir ɗin kati. Lokacin Dr. Isa ya fito wajen, Dr. Aminu ya kalle shi da faɗin, "Mahaifiyar Yasar ce abokinka sun kawo mara lafiya ne." Gaishe da Hajja Dr. Isa yayi yana mata kallon sani dama tun da ya zo wajen, amma shi ya san ba mama bace ba, sai dai ko cikin matan baban Yasar ɗin. Mai jiki yake tambayar ta, ya ce ta je kawai zai karasa sauran. Har kuɗin buɗe katin shi ya biya, tukunne karasa ɗakin da Abdulkadir ɗin yake, suka gaisa da Yasar da ya ɗora da me ya same shi wai, dan sai lokacin ya ji ya samu nutsuwar buƙatar hakan. Hajja likitan ya ɗan kalla da take zaune akan kujerar farar roba, tana share ƙwallon da ta ji ta tarar mata a gefen idanuwanta. "Kai min magana Isa, dole za ta sani tunda maman shi ce." Kai Dakta ya jinjina dan yayi magana da Dr. Aminu shi yasa ya ce, "Jinin shi ne ya hau sosai, Allah ya rufe asiri da ya samu matsala. Dan Allah a guje ma daga mishi hankali. Idan ya ƙara faɗuwa haka zai iya samun matsala sosai." Wani abu ya sare ji ya kulle a cikin shi, hawan jini ya maimaita cike da shakku a muryar shi. Kai Dr. Isa ya daga mishi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh Allah na." Cewa Yasar da yake jin wata sabuwar damuwa ta lulluɓe shi. Ganin halin da ya shiga yasa Dr. Isa ya mishi sallama haɗi da yi wa Abdulkadir din fatan samun sauƙi. Yasar din idanuwan shi ya tsayar akan Abdulkadir din da sai lokacin ya motsa, ya sa Hajja faɗin, "Abdulkadir." Fuskar shi ya dakuna ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, "Wahi." Kunne daga Hajja har Yasar din suka kasa. Can kasan makoshi Abdulkadir ya ci gaba da sambatun da bai san yana yi ba ma. "Wahida, ki yi haƙuri, ba zan iya ba wallahi, ba zan iya ba." Numfashi Hajja ta ja tana fitar da shi, idanuwanta na cikowa da hawayen tausayin ɗan nata. Sosai maza suke tunanin suna da iko akan mace, saboda musulunci da al'ada sun saka matan a ƙarƙashin su. Sai dai da yawa daga cikin mazan sun yi ma abin juyayya fahimta. Musulunci bai saka mace a ƙasan namiji saboda ta kasance mai rauni ba kawai, sai dan wani ƙarfin zuciya da Allah ya dasa mata da ba kowa yake fahimta ba. Mace na da juriyar ɗaukar laulayin cikin da ya fi kowane yanayi wuyar sha'ani. Tana da juriyar naƙuda da duk wani ƙashi da yake bayanta sai ya motsa. A lokaci ɗaya kuma tana da juriyar ɗaukar haƙuri da ƙaddarar wahalar ɗa namiji. Mace za ta iya haƙurin shekaru da baƙin cikin ɗa namiji ba lallai ko a fuskarta a fahimci hakan ba. Amma rana ɗaya za ta ware ta kwatanta kaɗan cikin wulaƙancin. Harshen ɗa namiji sai ya yi tashin hankalin da duk wani makusancin shi zai fahimci yana cikin yanayin damuwa. Ƙarshe sai ya ba mutane tausayi saboda ya kasa jurewa, har a juyar da al'amarin ana ganin ita macen ta yi haƙuri. Cikin masu mata rashin adalci har da ƴan uwanta mata. Shi.
Shi yasa Hajja take ganin a duniya babu babban munafincin da mata suke yaudarar kansu da shi sai faɗin ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Dan yanzu da take zaune a gaban Abdulkadir take ƙara ƙaryata zancen. Ba dan bata ji zafin abin da ya yi wa Wahida ba. Ta kwatanta kanta da Wahida, ta kuma san ko kusa ba za ta ɗauki abin da Wahida ta ɗauka ba. Idan bata mutu ba auren nata zai mutu. Har ƙasaranta kuma take jin da Wahida ɗin Zara ce, da wahala gaske idan bata je ta ɗauko ƴarta ba. Amma ba Zahara ba ce, Wahida ce. Kuma a wannan gabar ɗanta take ji fiye da ita. Ciwon ƴa mace kan zama na ƴa mace ne kawai idan akwai samun riba a cikin al'amarin. Shi yasa munafunci ne kawai faɗin hakan. Wahida take so ta yi haƙuri ta yafe ma Abdulkadir, don kuwa ba za ta jure ganin ɗanta a cikin wannan halin ba. Yasir, zaka ɗan zauna da shi in je in dawo. Kai Yasir ya jinjina mata, ya sana a wajen aikin shi babu inda zai iya zuwa in ba gani yayi Abdulkadir din ya ji sauƙi ba. Tun farko abin da yake mishi gudu kenan, amma Abdulkadir din baya jin magana. Taurin kanshi sai Allah, abin da zuciyar shi ta gaya mishi daidai ne shi yake aikatawa. Bai taɓa zaton zai kwatanta ba Wahida haƙuri ba sai yanzu. Yana kuma jin san kai da rashin san gaskiyar da yake cin haka. Rabanta da gidan Yasir tun lokacin da matar shi ta yi bari, da yake yarinyar ta sha wahala sosai. Bata kuma zata za ta zo gidan ba tare da wani dalili da zai kasance ya shafi Yasir din ko Hauwa ba. Bata taɓa tunanin dalilin Abdulkadir zai sa ta zo gidan Yasir din ba. A ƙofar gida ta yi fakin ɗin motar tunda ta san in ta gama abin da take yi sake fita za ta yi. Bata ga wahalar sai ta shigo da motar ba. Tsakoyin da ta taka na tana mata ciwo babu takalma a kafarta, haka ta shiga cikin gidan. Mai gadin kanshi kallon ta yake yana da tabbacin ba lafiya ba. Har cikin gidan ta shiga, ta ci karo da Wahida da ta fito daga kicin. Ita ma Ikram za ta wanke ma jiki ta sake mata famfas, ta ji ruwan da sanyi. Tausayi yarinyar ta bata shi yasa ta dafa. Tana sake mata kuma bacci ta koma. Shine ta fito ta kawo ketal ɗin ta ci karo da Hajja. Sai da zuciyarta ta doka musamman yanayin Hajja ɗin. Hajja, Wahida ta kira cike da shakku da alamun tambaya. Inda take Hajja ta karasa. Alfarma na zo roƙa Wahida. Hawaye Wahida ta ji sun cika mata idanun da suke kumbura suna zubowa a hankali. Na san zaki ce na so kaina, zaki ce na duba buƙatar ɗana sama da taki, amma ban da wani zaɓi. Wallahi yanzu ma yana asibiti, faɗuwa yayi Wahida. Hajja ta karasa magana muryar tana karyewa. Wasu hawaye Wahida ta ji sun ƙara zubo mata, muryar ta a sarƙe cike da kuka ta ce, Hajja ni ma na je asibitin gado za su bani. Kai Hajja ta jinjina mata. Na sani, ki yi haƙuri dan Allah ki yi haƙuri ki dube yadda ya koma cikin sati ɗaya. Kina tunanin zai iya rabuwa da ke? Ba kuma yake raunana Abdulkadir ba, ban ma taɓa ganin abin da ya saka shi shiga yanayi haka ba. Shi yasa na zo in baki haƙuri, kuma menene miki dan Allah ki yi haƙuri. Hannu Wahida ta sa ta goge fuskarta, amma wasu hawaye ke zuba. Ita kam haƙurin ne ba ta son su bata, saboda zuciyarta har ta fara karyewa, musamman da Hajja ta dafa kafaɗarta, fuskarta cike da roƙo tana faɗin, ki yafe mishi dan girman Allah ki duba roƙo na Wahida. Kuka Wahida take yi, hakan yasa Hajja ta riƙe ta a jikinta. Ita kanta Wahida din a idanuwanta za ka ga rauni. Abdulkadir din ne ya taɓa ta sosai, amma rabuwa da shi ne ƙarshen abin da take buƙata. Cikin kuka ta ce, Hajja ban sanya zan yi ba, ban sani ba ni kam. Rike ta Hajja ta yi sosai, haƙuri zaki, ki haƙuri. In yayi abin da ya nuna miki ke din baki da muhimmanci, halin da ya shiga yanzu ya isa ya karyata shi. Ke din ce rayuwar shi wallahi. Kai Wahida ta girgiza tana kin yadda da kalaman Hajja. Wani kishi na ban mamaki na tarnike zuciyarta. Da ita ce rayuwar shi da bai haɗa ta kishi da Nuriya ba. Da ita ce rayuwar shi da bai ci mutuncin da ya aure aminiyarta ba. Daguwa ta daga jikin Hajja ta saka hannuwanta duka biyun ta share hawayenta. Wahida, Hajja ta faɗi, ta rasa kalaman da za ta yi amfani da su don rikici take gani shimfiɗa idanuwan Wahida ɗin. Da gaskiyar mutane ka guji bacin ran mai haƙuri. Jinin shi ya hau. Hajja ta ce, ta saka Wahida rausayar da ke cikin sanyin murya ta ce, ni ma hawan jinin nake fama da shi Hajja. Hawaye na zuban mata. Duk idan ta yi zaton hawayenta sun ƙare sai wani abin ya sake faruwa da za su ci gaba da zuba kamar an buɗe famfo. Numfashi Hajja ta ja tana fitar da shi kafin ta ce, shikenan Wahida, Allah ya zaba muku abin da ya fi alkhairi. Ta juya ta fice daga gidan. Daki Wahida ta kuma ta ɗauki wayarta. Kuka take har ba ta ganin abin da yake rubuce a sikirin ɗin wayar sosai. Sai da ta goge fuskarta tukunna ta lalubo lamba Abba ta kira. Bugun farko ya ɗaga da faɗin, Wahida. Wani irin kuka ta rushe da shi da ya sa Abba cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wahida me ya faru? Menene? Me aka yi miki? Ta ɗayan ɓangaren kana jin tashin hankalin da ke cikin muryar shi. Numfashi take fitarwa kamar za ta shiɗe saboda kukan da take yi. Abba. Ta iya faɗi da kyar tana ɗorawa da, kowa na ta bani haƙuri, Abba har Hajja haƙuri take bani, zuciyata ciwo take min wallahi. Da na tuna zuciyata ciwo take min. Abba ban sanya zan yi ba. Tana ji ya sauke numfashi cikin taushin murya mai cike da lallashi ya ce, ki duk abin da zuciyarki za ta nutsu da shi. Kar ki bari hakurin da suke baki ya sa ki yin zaɓin da zaki cutu. Kar kuma ki bari fushin ki ya sa ki yi zaɓin da zaki da na sani. Kai Wahida take jinjinawa tana goge fuskarta da bayan hannunta. Kina jina? Abba ya sake faɗa ta sake jinjina mishi kai. Zan zo in duba ki anjima, ki samu ruwa ki sha. Ki daina kuka kina jina Wahida, komai zai yi daidai. Kai ta jinjina tana ƙara goge fuskarta. Bata ce komai ba ta sauke wayar daga kunnenta. Bata samu damar sanin mahaifinta ba, amma Abba ya bata ƙauna da kusancin da kuma mahaifinta jinin shi da yake yawo a jikinta ne kawai zai nuna wa Abba. Abu ta sani, zuciyarta na mata ciwo na gaske, na bi a fili ta faɗe shi. Kin yi kaɗan in ban miki mijina Nuriya, na ban miki abubuwa da yawa a rayuwata, ban da shi, ban da sadaukina. Ta goge hawayen da suka zubo daga zuciyarta, tana jin wani irin ƙarfin gwiwa da bata taɓa jin irin shi ba. Bari mu karɓi wannan saƙon daga wajen Hajiya Habiba 'yar Sokoto.
Wata rayuwa muke gwanin sha'awa, ai zamancin mu ba za ya ƙare ba.
Assalamu Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Habiba Malami daga garin Sokoto, mai maganin mata, ma'ana likitan mata. Yau ma na zo muku da sababbin magunguna kamar yadda muka saba. Ɓangaren gyaran jiki, kama da gyaran breast ɗinki kina so ya tsaya, to shi ma muna da maganin shi ga wanda nasu ya kwanta. Sannan kuma ɓangaren ni'ima ga matar da ba ta da ita ko kuma tana da ita tana da buƙatar ƙari, domin an ce kogi bai ki daɗi ba. To mata, ku garzayo gurina, insha Allahu ina da magungunan da zan baku domin gyaran zamantakewar ku tsakankaninku da mazajen ku. Ɓangaren matsi ne, ko da kin yayuwa ɗaya zuwa biyu, to insha Allahu zan baki maganin da zai matse ki dawo tamkar budurwa. Mata, kar ku bari a baku labarin, ku garzayo cikin hanzari domin ku kwashi wannan garaɓasa da na kawo muku. Har ma maza ban bar ku a baya ba, akwai naku maganin gurin inda ba kwa sauke nauyin haƙƙin da Allah ya ɗora muku. To kuma muna da naku, insha Allahu ba za ku dinga saurin gajiya ba ga sauke haƙƙin da Allah ya ɗora muku. To sannan kuma waɗanda suke da niyyar shiga gidan aure, su ma ba mu bar su a baya ba, domin muna da nasu ɓangaren shi ma fanni daban-daban, ɓangaren matsi, ɓangaren gyaran jiki. Uwar gida, amarya, ku garzayo, muna nan muna jiran ku.
Domin neman ƙarin bayani ku kira wannan namba 08136851603 ko kuma 08083723040. Hajiya Habiba Malami 'yar Sokoto, mai maganin mata.
Da ni kwana fice, aure muka yi gaci, a yanzu burina a ce da kai ba.
Kunshin hannun da yake riƙe cikin farin matashin saurayin ya fara bi da kallo. Kirjin shi na zafi kamar zai buɗe. Kafin ya ga saurayin ya miƙa kai sai tunkunnan Wahida yana raɗa mata wata magana da ta sa ta yin dariyar nan tata da take kashe mishi jiki. Bai san ya karasa wajen ba saboda wani kishi da ya tarnike shi har duhu duhu yake gani. Tsakanin sa ya shiga yana huci kamar kububuwa. Lafiya? Saurayin ya faɗa yana kallon Abdulkadir ɗin kamar ya gama hukaci. Lafiya kake tambaya ta? Baka san matata bace dan ubanka? Dariya saurayin yayi da ta ƙara ɓata ma Abdulkadir ɗin rai. Ka saki ta ɗin na aura kana faɗa min matar? Bai ƙarasa magana ba Abdulkadir ɗin ya kai mishi wani irin naushi a baki. Duka ya sare kai ma Abdulkadir ɗin da saura kaɗan ya gabje mishi hanci. Duk da haka ya same shi kaɗan a gefen mummiki. Wani dukan ya ƙara jibga mishi yana faɗin, tashi ka warke shi yasa zaka kwantar da ni ba. Miƙewa Abdulkadir ya dafe kanshi da ke sarawa, a zuciyar shi yake karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana neman tsari daga muguwar kaddara. Tari ya sarke shi da ya sa sar ɗin ya miƙa hannu ya ɗauko robar ruwan da yake gefe ya miƙa ma Abdulkadir ɗin. Da sauri ya karɓa yana sha, kishi ne yake turnike shi har lokacin. Kowane mahaukaci ne yake tunanin zai saki Wahida ya aura? Yana fatan ya zo da bargo da fulo don ya ci gaba da kwana a wajen ne. In ya gaji ya ƙara gaba. Ƙarar ruwan da yake ɗaure a hannun shi ya kalla yana son tana lokacin da suka zo asibiti. Kar ka ƙara tsorata na haka Abdulkadir. Idan kana so in goyi bayan ka, ka zama mai gaskiya. Kar ka ƙara tsorata na haka. Ya sare ya faɗi muryar shi can ƙasan makoshi. Yana jin yadda har lokacin zuciyar shi bata daina rawa ba. Ganin Abdulkadir ɗin a kwance ya tsorata shi fiye da tunani. Ya tuna mishi duk wani dalili da yasa baya son uniform ɗin shi. A lokaci ɗaya kuma ya tuna mishi da soja ko ba soja ba, mutuwa babu ruwanta. Ba zaɓe take yi ba, kowa nata ne. Lokaci kawai take jira ta cika aikinta. Ashe kana so na, cewa Abdulkadir da murmushi a fuskar shi, duk da ƙirjin shi da ke ciwo. Hararar shi ya sare da yasa ya ƙara yin dariya. Sautin ta da daren mishi a kuna da wani irin yanayi. Zuciya tana min ciwo Hamma. Abdulkadir ya faɗi na ɗorawa da kamar za ta fito daga kirjina haka nake ji. Amma Wahida ta ce min haka ta dinga ji har na wata 8. Hamma, ta ina zan fara bata haƙuri? Ta ina? Yau kawai na fara jin hakan amma ina jin kamar lokacin mutuwa ta ya zo gab. Wani irin ƙarfin hali gare ta. Kallon shi sare yake yana jin kuncin da ke tattare da muryar kanin nashi na taɓa shi sosai da sosai. Ka yi kuskure Abdulkadir. Ban ce maka na yi da na sanin zama sanadin da ka aure Wahida dan bana son zaman ku ba. A karo na farko ka sa na ji da na sani na bar Hamma Yazid ya aure ta. Da mamaki Abdulkadir yake kallon Yasar, yana jin maganganun shi suna diran mishi kamar saukar ruwan da babu hadiri. Hamma Yazid ya maimaita cike da alamar tambaya. Kai Yasar ya jinjina masa. Yana son ta, ya so ta a lokacin. Ni na faɗa mishi kuna soyayya sai ya haƙura. Shi yasa ya nisa da Kano. Wannan karar ruwan da yake hannun shi Abdulkadir ya fusge duk da yadda Yasar din ya kira sunan shi. Kafafuwan shi ya sauko daga saman gadon yana jin shi wani sama sama. Yazid ya so Wahida. Ko kaɗan ƙwaƙwalwar shi ta kasa yadda mishi da maganar. Muryar shi can nesa cike da tukukin kishi ya ce, me yasa ta aure ni to tunda yana son ta? Ya karasa magana na kallon Yasar din kamar zai rufe shi da duka. Ka taɓa ganin son wani a idanuwanta? Bai taɓa faɗa mata ba, bata taɓa san shi ba. Kishin banza da wofi zaka nuna yanzu? Kana kishin ta amma baka iya kula da damuwarta ba. Rantsa idanu Abdulkadir yana jin kamar Yasir ya watsa mishi ruwan zafi kafin ya buɗe su akan shi da faɗin, kar ka ƙara min ciwon da nake ji. Kujerar shi Yasir ya ja ya matsa gab da Abdulkadir din sosai. Ba Hamma Yazid ya so Wahida zaka duba ba Abdulkadir.
Ka duba yadda ya zaɓi farin cikinka akan nashi. Ka duba yadda mu duka muke shirye da ɗora farin cikinka akan namu. Ka fara yadda da faɗan mu ba nuna isa ba ne akan ka. Faɗan mu na tare da yadda muke son ka. Wannan karan kamar Abdulkadir din zai kuka yake kallon Yasar. Idanuwan shi sun ƙara kankancewa. Sau nawa abin da na yi muku zafi? Rashin tunani da rashin duba abin da halaye na suke yi wa na kusa da ni. Hamma sau nawa? Dan murmushi Yasar yayi, ba zai lissafi ba. Dan murmushi Yasar yayi, ba zai lissafi ba. Ya amsa a taƙaice, ya sa Abdulkadir din rantsa idanuwan shi yana buɗe su. Zuciyar shi na wani irin ciwo. Haddasa Hajiya ko halaye na taɓa su ma. Kai Yasar ya ɗaga ma Abdulkadir din da ɗan murmushin ƙarfin hali a fuskar shi. Ta ina zan fara? Ta ya zan fara ba ku haƙuri Hamma? Ban taɓa tunanin nan ba. Ban taɓa tunanin dan na yi abin da ni ya shafa zai taɓa mutanen da na fi kusanci da su ba. Mutanen da nake ƙauna da dukkan zuciyata. Numfashi Yasar ya sauke. Ka fara da sauraron shawarwarin mu ko da baka ɗauka ba. Ka nuna mana yadda muka isa ka saurara. Kai Abdulkadir yake jinjinawa, shi kam komai suke so zai yi. Tunanin yana cutar da su ba ƙaramin karya mishi da zuciya yake ba. Ka buɗe bakinka ka ba Wahida haƙuri, tana son ka. Shi yasa kishin ka yi mata yawa. Kai Abdulkadir din ya sake jinjinawa, muryar shi a karye ya ce, ban sanya akai kuke sona ba har yanzu Hamma. Bana tunanin idan ni ne a matsayin ku zan manta duk abubuwan nan in ci gaba da zama da ku. Wannan karin murmushin Yasar daga zuciyar shi ya fito. Ba zaɓi aka ba mu ba kafin ka kasance ɗan uwanmu. Akwai alaƙar da bata baka wannan zaɓin, haka ƙaunar da muke maka. Ba muna tare da kai don mun manta abubuwan da kai da ba ma so ba. Muna tare da kai ne saboda mun yafe maka hakan tun kafin ka gane kuskure ne ka roƙe mu. Hannu Abdulkadir din ya kai yana jin kamar maiƙo a gefen idanuwan shi. Yasa ya tsinshi yana dangwalowa, Yasar din ya ci gaba da faɗin. Ai ka san duk rashin kunya ka ɗan uwa ne kai da ko an bani zaɓi ba zan taɓa ɗaukar irin shi ba. Kana da halaye da bana so, halayen da zan so ka sake su, amma shine cikar ɗan adam ɗin. Duk idan za mu faɗa ma kanmu gaskiya, akwai halayen da muke da su da muke son canzawa, saboda ba masu kyau ba ne. Ya ɗauka zuciyar shi ta gama karewa da maganganun Wahida. Sai yanzu da yake jin hawayen da ya ɗauka sun yi bankwana da shi cike tafi da idanuwan shi. Ƙaunar Yasar ɗin na taɓa shi har tana kare sauran abin da ya rage na zuciyar shi. Ko yau rayuwa ta ƙare mishi, yana da tabbacin ƙaunarsa za ta ci gaba da samun shi a kabarin shi, saboda addu'o'insa ba za su taɓa yankewa ba. Bai san ya miƙe daga kan gadon ba, sai da jiya Sar ya sa hannu ya tare shi ya mayar da shi ya zaunar. Rungumi ne za ka yi don ubanka? Me haka? A inda ya miƙe ko a Amerika? Ba na son iskancin banza da wufi fa. Dariya Abdulkadir yake sosai yana goge idanuwan shi da yake cike da hawaye. Na gode Hamma, ya faɗi da dukkan zuciyar shi. Kai sai ya ɗaga mishi. Abdulkadir ɗin ya ɗora da, kai musu magana su zo su sallame ni, ni ba zan kwana a nan ba. Kallon shi Yasar yayi, faɗuwa fa kai Abdulkadir. Kafin shi duka biye makale mai Yasar ɗin, wallahi Hamma ba zan kwana ba, in ban sallame ni ba zan tafi da kaina. Kai kawai Yasar girgiza haɗi da sauke numfashi ya miƙe. Mai hali aka ce baya taɓa canzawa. Akwai halayya Abdulkadir ɗin da a jinin shi take, ba zai iya canza ta ba. Taurin kai na cikin wannan. Kai kam ko Sheikh Mufti aka saka a ruwa aka girgiza aka baka sha kai wanka ba za ka canja hali ba wallahi. Dakuna mishi fuska Abdulkadir ɗin yana haɗe gidan sama da ta ƙasa. Babu wanda zai saka shi zama a asibiti. Banda zazzaɓi baya jin komai sai ciwon kai sama-sama. Kirjin shi da yake ji kamar zai buɗe ba asibiti yake buƙata ba, Wahida yake buƙata. In ya riƙe ta a jikin shi zai samu sauƙin duk wannan abubuwan da yake ji. Da ido ya biya Sar ɗin har ya fice daga ɗakin, kafin ya sauke ajiye zuciya yana jin tunanin Wahida da ya baibaye shi. Ruwa ta watsa bayan tafiya Hajjiya ta sake kaya. Wata nutsuwa take ji da ta kwana biyu bata ji irin ta ba. WhatsApp ɗinta ta buɗe ta shiga saƙon da Hauwa ta turo mata na littafin farin wata na Zahra Tabi'u. An saka mata sunan mace ba don ana tunanin ita ɗin cikakkiyar mace bace. Ta karanta layin farko, maganganun na saka ta tunani barkatai. Tun daga kan mahaifiya take son marubuciyar, saboda tana taɓo labaran da ba koyaushe ake taɓo su ba a cikin duniyar rubutu. Talla kawai ta ja hankalinta sosai, 300 ba ta yi mata tsada ba. Akan namba ɗin ta ɗauka ta tura kuɗin, kafin ta ɗauki namban marubuciyar don ta tura mata shaidar biya. Tana ƙara sawa ta miƙe, ta shiga kasuwa don ta yi sayayya azumi, tunda yau ɗin ne ake sa ran fara duban fitowar watan. Duk da ana ta gardama kan hakan kamar ko da yaushe. Abin na ɗaure Wahida kai yanda ake shafa watanni 10 cir ana tafiya kai a haɗe. Sai an ce watan Ramadan ya gama to sai a fara rikici kan lissafi. Yanda aka saki sunna da manzo sallallahu alaihi wasallam ya dora mu akai da tozartar da ita. Shi yasa abubuwa suka yi mana yawa, wahalhalun mu suka yawaita. Shagon da takan yi sayayya guda ɗaya ne dan sun saba sosai. Lokuta da dama duk abin da take so Malis take sai ta tura musu text. Wanda sai an shiga kasuwa cikin yaran shagon ake sakawa ya je ya siyo mata. Kuɗin kawai za ta yi musu transfer sai a nemo mata mai nafife saka mata kayan a baya. Yanzu ma koma ta zauna tana tunanin abubuwan da take buƙata. List ɗin su ta yi ga baki ɗayan su sai doya da dankali da ta saka na adadin da za su siyo mata. Ɗaya daga cikin yaran shagon Tasi'u ta kira, ba zai wuce shekaru 19 ba, amma hankalin shi har mamaki yake ba ta ga girmama mutane. Ta ce duk WhatsApp ɗin shiga kayayyakin da za a haɗa mata nan, yanzu za ta shigo kasuwar. Ya kuma taimaka inda yakan siyo mata doya da dankali ya siyo mata doya ta 2,000 sai dankali na 3,000. Ta san za ta kwana biyu bata nema ba. Kayan su ta haɗa a jakar da Yasar ya kawo musu. Ta ƙara gyara ɗakin tsaf tukuna ta saka Ikram a jakar goyonta. Ta sa hijab ta goya yarinyar ta gaba. Ta ɗauki jakar da mukulli ta wuce. A falo suka ci karo da Hauwa. Da mamakin ganin ta dawo da wuri tattare da Wahida ta ce, "Yau da wuri haka?" Dariya Hauwa ta yi. Na gaji fa, guduwa ne na ce ban da lafiya. Murmushi Wahida ta yi, daman ta yi niyyar karɓar kayanta a kasuwa ta sauke su a gida ta dawo. Sai ta yi musu sallama tukunna ta wuce. Ina son zuwa kasuwa ne sai in biya gida in kai kayan.
Hauwa bata san lokacin da ta haɗe space ɗin da ke tsakaninsu da Wahida ta rungume ta ta gefe ba, saboda Ikram da take riƙe da ita. Tukunna ta ɗago ta tace, "Ina ta ƙoƙari kan miki magana wallahi. Ina kuma ƙoƙarin kan wuce gidanki daga wajen aikin in jibgi Nuriya ko zan huce haushi na. In kika bar mata gidan hannu kin cuce ni, bata isa ki bar mata gidanki ba wallahi." Dare ƙarfin hali Wahida ta yi, Yasar ya sa ta samu ƙawa a tare da Hauwa. "Nagode Hauwa," ta faɗi a sanyaye. Kai Hauwa ta jinjina mata. "Mu je in kai ki, ba abin da zan yi sai kwanciya ko na zauna gidan dama." Tare suka fita da Hauwa din, har kasuwa suka je tare, tana mata tsegumi yadda motar ta take buƙatar ganin bakaniki, saboda tana mata wata ƙara da Wahida bata ji ba, inda ba sanin kan mota ta yi ba. Da suka ɗauki kayan gidan Wahida din suka wuce ta kai, bata ga Nuriya ba, bata kuma damu da hakan ba. Har bedroom ɗin da ta wuce ta ajiye jakar kayan su, ta ɗauki makullan da ta manta ranar ƙarshe da ta yi amfani da su, ta kulle ɗakin baccin nata da sauran ɗakunan da suke ɓangaren ta. Dawowa ta rufe kicin ɗinta ma, don siyayya duk da ta yi a tsakiyar kicin ɗin ta ajiye su. In ta dawo ta shirya komai, suka sake ficewa da Hauwa ɗin. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri rashin zuwan labari a jiya, wanda hakan ya saka na kawo muku shi a yau duk da kasancewa yau ɗin ranar hutu ce. Ina mai ba da haƙuri ga wanda na bari suna zaman jira. Ku kasance da ni a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 32. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Wata rayuwa muke gwanin sha'awa, ai zamancin mu ba za ya ƙare ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Habiba Malami daga garin Sokoto, mai maganin mata, ma'ana likitan mata. Yau ma na zo muku da sababbin magunguna kamar yadda muka saba. Ɓangaren gyaran jiki, kama da gyaran breast ɗinki kina so ya tsaya, to shi ma muna da maganin shi ga wanda nasu ya kwanta. Sannan kuma ɓangaren ni'ima ga matar da ba ta da ita ko kuma tana da ita tana da buƙatar ƙari, domin an ce kogi bai ki daɗi ba. To mata ku garzayo gurina, insha Allahu ina da magungunan da zan baku domin gyaran zamantakewar ku tsakankaninku da mazajen ku. Ɓangaren matsi ne, ko da kin yi haihuwa nawa, ko da kin yi haihuwa ɗaya zuwa biyu, to insha Allahu zan baki maganin da zai matse ki ki dawo tamkar budurwa. Mata kar ku bari a baku labari, ya kamata a ce ku ka ba da wannan labarin. Ku garzayo cikin hanzari domin ku kwashi wannan garaɓasa da na kawo muku. Har ma maza ban bar ku a baya ba, akwai naku maganin gurin inda ba kwa sauke nauyin haƙƙin da Allah ya ɗora muku. To kuma muna da naku insha Allahu ba za ku dinga saurin gajiya ba ga sauke haƙƙin da Allah ya ɗora muku. To sannan kuma waɗanda suke da niyyar shiga gidan aure, su ma ba mu bar su a baya ba, domin muna da nasu ɓangaren shi ma fanni daban-daban, ɓangaren matsi, ɓangaren gyaran jiki, uwar gida, amarya, ku garzayo, muna nan muna jiran ku.
Domin neman ƙarin bayani ku kira wannan namba 08136851603 ko kuma 08083723040. Hajiya Habiba Malami 'yar Sokoto mai maganin mata.